الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Talata 25 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan huɗu, shekara ta 2022. A yau rana ta khatima, insha Allah sai kuma Allah ya kai mu da rai da lafiya baɗi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna cikin wato Suratun Nisa'i, muna tafsirin aya ta 35, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ku kadaita Allah da bauta, ku bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai, kada ku tara komai da Allah tabaraka wa ta'ala cikin bauta. A wannan aya ita ce, wato wannan gaba ita ce muka tattauna mas'ala ta riya a cikinta. Wato riya a bar gudu ce, mun faɗi irin wato yadda take rusa aiki da kuma hanyar da za a bi a kuɓuta daga sharrin ita riya ɗin. Allah ya kuɓutar da mu. To abu na biyu sai Allah ya ce wabil walidaini ihsana, ma'ana ku kyautata kyautatawa ga iyaye. Ma'ana abu na biyu bayan bautar Allah Tabaraka wa ta'ala shine kyautatawa iyaye, biyayya gare su, aikata alkhairi gare su da bin umarninsu, duk abin da suka sa kaka yi, idan dai abin bai zamo saban Allah Tabaraka wa ta'ala ba ne. Wannan shine abin da ake nema ga dukkan mumini. Iyayen nan kam a wasu ayoyin Allah ya gaya mana koda ba musulmi ba ne ba, koda ba musulmi ba ne ba, suna da haƙƙin biyayya a kanka, ana neman ka yi biyayya gare su in dai kana so ka wanye da duniya lafiya. In kana so ƴaƴanka su albarka, ƴaƴanka su bi ka, kai ma ka bi iyayenka. Ku birru aba'akum tabarrukum abna'ukum, ku bi iyayenku, ƴaƴanku sai su bi ku. Saboda haka in kai biyayya ga iyayenka, kai ma ƴaƴanka sai su maka biyayya. Kuma dai ba za a taɓa zama a cimma abin da ake so na duniya da lahira ba, ba tare da an yi biyayya ga iyaye ba. Yau ko da an sami abin duniya, ana ganin ga abin duniya an samu, to in ba isa abu abin duniyan nan zai zama wabali ne ga mutum, zai zama sharri ne gare ka, wani abu ne da zai zama shi ɗin zai daɗa sa ka cikin masiba da tashi hankali. Dan shi abin da yake ni'ima ko mene Allah yana iya mai da shi ya zama azaba. Ko me abin da ni'ima ne gashi ake gani ni'ima ne, to in Allah ya ga dama sai ya mai da shi azaba kuma. Subhanahu wata'ala. Da haka ba alama bace ta cewa mutum yana ganin bai wa iyayensa biyayya ba, bai waye ba, kuma yana ganin kamar al'amuransa na duniya suna tafiya daidai, wannan sai ya ƙara mishi fawa, ya ƙara nuna mishi cewa kamar al'amarin daidai yake tafiya. In wato ita duniya ba ma'auni ba ce. Na ga wanda suke ake danganta su da malamai suna cika kuri da nuna abin da yake nuna wai suna tafiya kan gaskiya, wai duniya da ta zo musu hannu.
Wai ita shine suke alama da take nuna wai Allah yana tare da su, yana tare da sunna. Saboda me? An gina makaranta an saka sunansa. An fahimta? Saboda haka yana cika kuri da wannan. Sannan ya gana da shugaban ƙasar Nijar. Wai waɗannan abubuwan yake ƙidayawa a bisa cewan su ne wai abu. Yanzu su mutanen Allah da shugabannin suke neman su gana da su suke guje musu saboda tsoron Allah. Shugabannin ne suke neman gana da su amma suke guje musu, ko ka zo su kore ka, ko ka zo su ki ganin ka, saboda tsoron kakka ja musu matsala, tafiyar su ta tabu, kusancin su da Allah ya tabu. An fahimta? Saboda haka ita duniya ba ma'auni ce da ake gane mutumin Allah da ba mutumin Allah ba. Rubba ash'asa agbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. So da yawa mutumin da yake kura-kura dakal dakal cike da datti, amma da zai rantse ce Allah sai yayi abu, Allah zai kuɓutar da rantsuwarsa. Inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ash'asa agbara madfu'un bil abwabi fa, irin wanda in kuna taro ya zo bakin ƙofa za a kore shi din na a ce da Allah mai kake a nan, da Allah har taron mutanen Allah ma. Donan ma ai capitalism din ya shigo taron mutanen Allah ba, in aka ganka duk inda kai ai ta kyararka ana ta ko rabo ne da Allah za a ba ku ku jira ku kai a dinga kyararka. Wani kuma kosashi haka da manyan kayan gashi ana haba haba da shi, baka san ƙarshe wannan albarkacinsa duk garin kuke ci ba gaba ɗaya. To bayan Allah suna nan, amma ba wai duniya ce ma'auni ba. Daga inda zaka gane duniya ba ma'auni ba ce, sai in ka duk abin da ka faɗa na duniya wanda aka maka shi, to akwai wani yana nan Okechukwu ko Christopher ko Osande, shi ma an mai wannan ko fiye da naka ba. Ai ba ma'auni ba ce ba. Amma fa har cikin mutanen Allah yanzu ta zama ma'auni. In ana cewa wannan bawan Allah ne, wannan bawan Allah, jira ake a gan shi da katuwar mota, da katan gida, da katan masallaci, da katuwar, ana irin manya-manyan 'yan siyasan nan suna yin taraddudi, suna tawafi zuwa gidan a ga yau honorable wani ya faka yau wani, to wannan shine waliyi. An fahimta? Yau shine waliyi, shine mutumin Allah, haggun mutanen Allah ma. Wanda bai samu wannan ba, ba a gan shi da wannan, sai a dinga ganin to ai shi ma har yanzu bai samu fatahi ba. Shi ba fatahi ganin annabi ne fatahi sallallahu alaihi wasallam. Ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru a wannan gidan, shi waliye suke cewa fatahi, shine al-fathul akbar. Amma yanzu ba muridai da waye sai a ce wai mutum ya samu fatahi saboda wai kuɗi sun zo. Kuɗin nan baka sanya ya suka zo, baka sanya aka yi ba. An fahimta? Saboda haka duniya ba wata alama ce ta gane mutane. Don haka dan kana saba wa iyayenka kuma sai kaga duniyar ka tana tafiya daidai a yadda kake kalla, to ka kiyaye kanka. Inna rabbaka labil mirsad. Ta yi istidraji ake maka, shine ma abin da ake maka in baka maza kayi tadaruki ba. Saboda haka biyayyar iyaye, Allah Tabaraka wa ta'ala a gurare daban-daban daga ya faɗi bautarsa sai ya ce su kuma a kyautata musu, a kyautata wa iyaye, wa bil walidaini ihsana. Saboda haka har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce ridar rabbi fi ridal walidaini. Samun yadda Allah tana nan naɗa cikin samun yadda iyaye. In dai iyayenka suka yadda da kai, to Allah ma yadda da kai. Wasu kuduhu fi sukudul walidaini, fishin Ubangiji tabaraka yana cikin fushin iyaye. In suka yi fushi da kai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi fushi da kai kai ma. Saboda haka lalle lalle a bi iyaye. Kuma iyayen nan uwa ita ce take gaba. Ya ce ya Rasulullah alaihi wasallam, man abaru, wa zan wa biyayya? Sai ya ce ummaka, ya ce mahaifiyarka. Ya ce summa man? Sai ya ce ummaka. Ya ce summa man? Ya ce ummaka. Ya ce summa man? Sai ya ce abaka. Summa adinaka fa adinaka. Ya sai da ya faɗi uwa so uku, sannan ya ce mahaifinka, ya ce kuma sannan makusancinka, sannan makusancinka. Kowa gwargwadon kusancin sadakai, gwargwadon irin biyayya da take tsakaninka da shi. Wannan yana nuna cewar idan aka ce ga wani abu kana da shi wanda ya maka saura, sai zamana zai ishi mutum biyu, to uwa da uba su suka fi cancanta, mutum biyu kawai zai isa, kuma duka suna buƙata. To idan ka je ka ba wani kowa ka ba ba uwa da uba ba, to.
To ka saɓawa Allah. Kowa ka bawa, in dai uwa da uba suna buƙata abin da za su, abinci ne gashi zaka ba da, amma fa uwa da uba ba su ƙetare ba, suna buƙatar sa, sai ka tsallake ka je ka kai wa wani, to wannan maimakon lada alhaki za a baka. Da haka Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani wannan hadisin sai kashi cikin wato can wajen babun nafaka ya kawo shi, dan ya nuna cewa ciyarwar da take kanka wannan jerin da aka yi uwa uba. Haka kuma da kana da abu wanda zai ishi mutum ɗaya, to uwarka zaka ba. Sai zama uwa da uba suna buƙata, to ba uwa shine kai daidai, shi kuma uwa yayi haƙuri. An fahimta? Shine tsarin shari'a kenan, ba tsarin ka kai ba. Saboda haka in uwa da uba ka gama da su, to sai kuma cikin ƴan uwa. Wannan ƴaƴa suna gaba in ba su, in ka gama da su ba ƴaƴa, to ƴan uwa ne su ma gwargwadon matsayinsu, akwai ashiqqa'u, akwai li'abbi, akwai li'ummi su ma. To ɗan uwanka shaƙiƙi kuma uwa da ɗaya uba ɗaya in yana buƙata, to gakka tafi uwa duniya kuma. An fahimta? Irin yadda ake yanzu, kaga ɗan uwan mutum yana maula, shi kuma ya je ya zara ga dukiya yana da ita, kuma ya zare ya je yana ta wani abu daban a can wani guri. An fahimta? To ba kai yadda Allah yake so ba, tabaraka wa ta'ala, kai dai yadda ranka yake so, to shi ma Allah zai maka yadda ya ga dama. Yau zai karɓa ko ba zai karɓa ba, wannan kuma shi yadda ya ga dama zai, tunda kai ma yadda ka ga dama kai, baka bi tsarin da ya ce ka bi ba. Saboda haka biyayya iyaye kenan. Sai aka ce wal jari dhil qurba, sai kuma makoci wanda yake ma'abucin wa bi dhil qurba. To bayan iyaye sai kuma ma'abota kusanci, shine kamar yadda na faɗa, ma'abota kusancin nan su ma adinaka ne fa adinaka, wa ya fi kusa da kai? Uwa ɗaya uba ɗaya uba ɗaya uwa ɗaya, su suka fi. Sannan sai a koma gefen a amamu da ammatu da khalu da khalatu, akhawalu da khalatu, su ma sai a koma gefen su, ɓangaren ƴan uwan uba da maza da ƴan uwan uba mata, ƴan uwan uwa maza da ƴan uwan uwa mata, ulul arhami kenan, ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi. Saboda haka haka tsarin shari'a yake. Sannan kuma a fita waje kuma, idan zaka fita waje bayan duk makusanta ka gama lalibawa, to in zaka fita waje sai kuma wa? To waliyata ma marayu kuma, wannan su suka fi kowa cancanta su ma marayu. Sai a duba a ga suwaye marayu, me za a iya tallafa musu. Makaranta ce za a tallafa musu su yi karatu, kuɗin makarantar su za a ɗauke musu nauyi a ka dinga biya, a'a ci da shan su, a'a menene duk gudunmawar da zaka ba da, to a lalibi marayu. An fahimta? Marayu kuma su ne ƙananan yaran da ba su kai haddin girma ba, wanda suka rasa iyaye maza. An fahimta? Wanda suka rasa iyaye maza, to wannan su ne marayu. Da haka su ake nema, sai ka laliba sai ka taimaka musu. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma gamdakatar da samun damar da zaka ɗau nauyin maraya ko ƙwaya ɗaya ne, to annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce shi da kai a shiga aljanna kamar haka, ana wa kafil yatimi ka hataini. An fahimta? Falalar shi kuma wannan kenan, kula da marayu. To su suka biyo baya, sai aka ce wal masaki. To sai kuma talakawa mazawa hannu, talakawan musulmi ko a ina suke, wanda ba dangi ba abin da ya haɗa ku, amma yana cikin buƙata, yana cikin taimako, kusan miskini wanda ake kuta yaumin ko kuta sa'atin da akwai wanda abincin yau ne ba na gobe, wani kuma na yanzu ne ba na anjima. An fahimta? Wannan duka su ake cewa masaki. A wannan yanayin da aka tau, ba yanayin da ba a shiga ba, wanda zaka samu mutum ne da damar ta kubuce. Wani yana gaya min cewa tun ana kuta yaumin din, wallahi sai da aka da na sa'atin na iya yanzu ne aka samu, kuma an jima babu na an jima, sai kuma an fita kuma ana laliban yadda za a shiga a fita. To irin wannan masakin su ma sai ka zo ka ba da gudunmawa. Kai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka dukiya, To kai sunanka halifan Allah wajen dukiya. Wannan dukiyar ta Allah ce ya naɗa ka a kanta, ya ce ga yadda yake so ka yi a cikinta. In ka yi kuma ga abin da zan maka, in ka ƙi kuma shi ma ga abin da zan maka. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustaklifina fi, ku ciyar daga abin da aka sa ku mamaya a ciki, ku halifofi ne. Kuma na muku alƙawarin duk abin da kuka ciyar zan mai da ku. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlif. Abinda duk kuka ciyar na abu koya yake, Allah zai mayar. Ma naqasat sadaqatun min mali, kwata kwata sadaka ba ta tayo dukiya. In ka bayar Allah zai mayar ma. Allahumma a'adi munfiqan khalafa wa a'adi mumsikan talafa. Allah duk mai ciyarwa ka mayar mai, duk mai mammakiya kuma ka hada shi da asara. An haɗu kuwa, duk wanda baya zakka zaka ga sun haɗu da asara, sai dai ya shiru ya ki faɗa, amma sai ta buga ta wallahi. Wanda shi ma yake mammakewa yake mammakewa yake taku zai ta buga ta, zai ta ba ku labari, ai an buga asara kaza, an buga asara kaza. Wannan shine zai ta fama da wannan, zai ta gogayya. Wannan asara ita za ta cire ma jin daɗin dukiyar gaba ɗaya. Kuma harkar zakkan nan, akwai mutane wanda suke da ƙananan jari, yawanci sai kaga ba sa zakka. Su ji suke zakka sai mai kuɗi can miliyan kaza, sai su ta wasa da Allah a cikin lamarin zakka. Akwai wanda suke da 'yan miliyan bibbiyun nan suna jujjuya ta, amma su sai ga shiru ba sa magana. In kuɗinka ya kai nisabi, in ka shekara kana juya, ka fitar da zakka. In tun ƙarami baka saba ba, tun kuɗin suna ƙarami baka saba ba, to in suka fi haka yawa, in ka zo kan lissafa abin da zaka fitar din sai ka ji kai wallahi ba za ka iya ba. An fahimta? To shi kuma abin da zai hana a naɗawa mutum miciji ran kiyaman nan, a mai da dukiyar nan ta zama kumurci ta dinga saransa. To abin da zai hana a ga haka sai dai in bai mutu ba ko kuma ya tuba ya daina. Allazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibawhum wa junubuhum wa zuhuruhum ko hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizuna. Haka kumurci za a nada shi ya koma duke ya zama kumurci, ya nade mutum, ya fasa kai, ya zo bakin kansa ya ce to gashi nan wannan dukiyar ka ce da ka tara, yau ka ɗanɗana ƙuƙubar abin da kuka taskace kuka ki fitar da zakkarsa a duniya. An fahimta? Saboda haka ciyarwa da taimako, addinin musulunci addini ne na musawati. Kuma kamar yadda muke ta maimaitawa cewa da ana yin zakka kawai ta ishi ta fatattaki talauci. Zakka kawai ta isa ta fatattaki talauci. Amma sai aka yi rashin sa'a ya zamana wato dukiyar kuma zakkar ma ta gagara, balle kuma wani taimako na sadaka. Shikenan sai mutum ya je a cikin zakkar nan sai ya dan waro wani abu, in ya dan waro da azumi sai ya dan yi wata ƴar siyayya, sai ya dan rarraba, shikenan shauran sai ya fake da shauran sai a wuce. Akwai wanda Allah ya musu baiwa su yi zakkar kuma su ciri uwar kuɗin su, su ƙara siyan kayan abincin kuma su raba. Wannan ba ya fi ba. Su yi zakkar su ɗau kuɗi su raba wa mutane, kuma in sun raba kuma sannan su zo kuma su ƙara ware wani kuɗin su ƙara siyan abinci su ƙara rabawa al'umma. In suka to masu yin wannan suna nan sun gagara kam a harkar arziki din. Mallam Isaka ai ba yana kama suna ba ko? Yawwa, suna nan suna yi, bayan sun raba kuɗi manyan kuɗaɗe na zakka kuma sannan su zo su bi ku da abinci. A zo duk a bi ku a raba, ba kan mai uwa da wabi, ba wani kana da alaka da ni ko ba ka da alaka, shikenan ai kam sun gagara ko Mallam Isaka an kasa kama su, ai ba za a kama su ba kuwa. An fahimta? Allah ya yi alƙawari wa anfiqu mimma ja'alakum mustaklifina fi wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Saboda haka Allah ya ba mu bayar albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal jari dhil qurba, da makoci ma'abocin kusanci, wannan yana da haƙƙin kusanci, yana da haƙƙin makotaka. Wal jarul junubi, da kuma makoci ajnabi wanda babu alaƙar nasaba tsakaninka da shi, wannan yana da haƙƙin musulunci, in musulmi ne yana da haƙƙin kusanci. Wasahibi bil jambi, da abokin tafiya kuma, wannan tafiya ce ta haɗa ku a mota, shi ma kujerarka ga ka ga tasa, to shi ma makocinka ne, ka kula da shi. An fahimta? Akwai haƙƙi nasa a kanka, kai ma akwai naka a kansa.
Arrafiqu fi safar kenan. Eh, abokin tafiya wanda tafiya ta haɗa ku kai da shi, shi ma wannan makocinka ne. Wabnis sabili, da ɗan tafarki, shi ma bako kenan, wanda ya sauka gari ta yi guzurinsa ya ƙare, shi ma wannan sai a ɗauka a taimaka mishi, a taimake shi. Wa ma malakat aymanukum, da abinda daman ku ta mallaka, shine bayi kenan da kuyangi, su ma musulunci yana umarni da a kyautata musu. Eh, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son mai girman kai, mai girman kai a kansa, wanda yake yajin hanci a makusantansa da maƙotansa, yake yin alfahari ga mutane, yake nuna shi yafi mutane, yana ganin kullun shi huwa khairun minhu. Eh, shi yafi mutane, da haka in yazo yana musu takama, ya ki kula wannan, ya share wannan, ya wuce wannan. To wannan aya, kamar yadda muka faɗa, ta tattare bayanai wanda suke na alhairin duniya da lahira, nasiha duniya da lahira, nasihun da in ka riƙe su zaka zauna da Allah lafiya a duniya, zaka zauna da Allah lafiya a lahira. Maganar aljar, al-Qurtubi yayi magana a taƙaice akan haƙƙin makoci shi ma, da yadda haƙƙin makocin yake. Ana haƙƙin makotaka ya yake, ya yake? To akwai makotan kamar yadda ayan nan ta kasa mana kala uku ne, kala uku ne, kowanne kuma akwai irin haƙƙin da yake da shi a kanka. Shi makoci bisifa amma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da a kiyaye shi, a kula da shi, a kula da haƙƙinsa. Allah ya yi wasiya da a kula da amanarsa a cikin littafinsa, haka harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ƙarfin alaƙar makoci, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ce a bauta mai, ya ce a kyautata wa iyaye, sai ya faɗi makusanta da abu, kuma ya faɗi makoci. Bayan ya faɗi makusanta da marayu da talaka, sannan kuma ya kawo makoci. Makoci zil qurba, kamar yadda nace, alqarib kenan. Wannan fassara an mata fassara biyu, kuma duk muhtamala ce. Makocinka makusanci na nasaba, ko kuwa makocinka makusanci na masafa. An fahimta? Ga gida ga gida, to da an fassara. Aljari zil qurba suka ce aljarul qaribi, wato wanda gidansa yake kusa da naka. Kamar yadda wasu suka fassara da cewa wanda yake dan uwanka daga nasaba, to wasu kuma suka ce a wanda gidanka yake kusa da nasa. Wal jarul junubi suka ce alba'idi kenan, makocinka da yake nesa da gidanka, wanda tsakaninka da shi akwai tazara. Duka an fassara da haka. Amma dai waccan fassara ita malamai suka fi tafiya akai. Akan wannan, shi kulawa da makoci abu ne da aka yi umarni da shi, aka kwadaitar da mu a kansa. Makocin nan musulmi ne ko kafiri? An fahimta? Ko musulmi ne ko kafiri, duka an yi umarni da a kyautata musu, a yi kyakkyawan mu'amala, a kame cuta, shine ihsani din. Kyakkyawan mu'amala, kame cutar baki. In ka ji an ce al'aza, cutar baki kenan gabarinsu. Sannan kuma ka bashi kariya, shi ma yana neman taimako ko na agaji, ka agaza masa, ka taimaka masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarithuhu. Malaika Jibrilu bai gushe ba yana ce min in kula da makoci, in kula da makoci, har sai da nazaci cewar zai dawo ya ce makoci zai gaji makoci. An fahimta? A wani hadisi manzo Allah sai ce, wallahi la yu'min, wallahi bai yi imani ba, wallahi la yu'min, wallahi bai yi imani ba, wallahi la yu'min, wallahi bai yi imani ba. Kila aka ce, ya Rasulullah, man? Aka ce, ya makin Allah, wannan wane ne? Manzo Allah sai allazi la ya'manu jaruhu bawaqiqahu, wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba, wannan ba mumini ba ne. Wanda sharrinsa, wato makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba, makocinsa ma sharri yake mai, to wannan ba mumini ba ne. Manzo Allah sai da ya rantse so uku. Al-Qurtubi ya ce, wa hadha amun fi kulli jarin, wannan fa ya game duk wani makoci ake magana. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa hana mutane cutar makoci da rantsuwar da ya so uku. Yace ko ba imani cikakke ga mutumin da yake cutar da makocinsa. Yace to yana kamata ga mumini ya tsautu daga cutar da makocinsa, ya hannu daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana shi, Yayi kwaɗayi cikin abin da zai yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kuma zaburar da bayi a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljiranu thalathatu, makota kala uku ne. Fajarul lahu thalathatu huquqin, akwai makocin da yake da haƙƙi uku a kanka, wa jarul lahu haqqani, akwai makocin da yake da haƙƙi biyu, wa jarul lahu haqqun wahidun, akwai makocin da yake da haƙƙi ƙwaya ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ammal jarul ladhi lahu thalathatu huquqin, amma makoci da yake da haƙƙi guda uku, fal jarul muslimul qaribu, makoci musulmi kuma ɗan uwanka, to wannan yana da haƙƙi uku. Lahu haqqul jiwari, yana da haƙƙin makotaka, wa haqqul qarabati, yana da haƙƙin kusanci, wa haqqul islam, yana da haƙƙin musulunci. Wal jarul ladhi lahu haqqani, makocinka da yake da haƙƙi biyu, fa huwal jarul muslimi, shine makoci musulmi, falahu haqqul Islami wa haqqul jiwar, wannan yana da haƙƙin musulunci da haƙƙin makotaka. Wal jarul ladhi lahu haqqun wahidun, makocin da yake da haƙƙi ƙwaya ɗaya, huwal kafiru, shine kafiri, lahu haqqul jiwari, shi ma yana da haƙƙin makotaka. To shi kyautayin zuwa makoci yaya za a yi? Nana Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ya ma'aikin Allah alaika salatu wassalam, ina da makota guda biyu, fa ila ayyihima uhudi, a cikin su wa zan wahadiya? Sai ce ila aqrabihima minki baban, wadda ƙofar ta kusa da tai. Kaga ashe kusancin ƙofa wato mu'tabari ne a shari'ar musulunci. An fahimta? Saboda haka gidan da yafi kusa, wacce ce ƙofar ta kusa tafi kusa da ƙofar ki, to ita tafi cancanta. In dai ba zai isa ki bawa duka ba, duka biyun ba, to bawa wadda ƙofar ta tafi kusa da tata. An fahimta? To sai aka ce wai yaya haddin makotakan yake? Iyakar ina ne makocinka? Wannan kuma ba makocinka ba ne. Ko gida nawa ne makocinka? Gida nawa ne wanda in ka irga 1, 2, 3, in ka je nan to iya nan ne makotanka, abin da yake gaba da nan ba makotanka ba ne. Al-Auza'i sai ce gida 40 ta kowace nahiya, gabar da yamma, kudu da arewa, gidaje 40 40 to su ne. Ibnu Shahabi Zuhri shi ma ya ce haka ne, gida 40 ne. An fahimta? Yawwa, saboda haka gida 40 ɗin nan su ne waɗanda suke wanda malamai suka tafi cewa duka maƙotanka ne. A duk da an yi riwaya cewa wanda duk yake jin kiran sallah, akwai wani masallaci na gari ko na unguwa wanda in aka ƙwalla kiran sallah to duk gidajen da suke jiyo wannan kiran sallah na wannan masallacin to maƙotan junansu ne. An fahimta? Yawwa, maƙotan junansu ne. Akwai wata riwaya da aka yi daga Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar wadda take nuna haka. Sayyidina Ali ne yake faɗa kai, man sami an-nida'a fa huwa jaru, wanda duk yake jin kiran sallah da ake na masallaci, to duk wanda ya ji wannan kiran sallan to makoci ne. An fahimta? Amma wasu malaman suka ce wanda duk ya zauna a wani gari ko wani birni to makoci ne na wannan garin. Kamar ƙwaryar birnin Kano kawai duk makotan juna ne, kawai sai dai wani ya fi kusa da kai a makocin, amma duk wanda yake ƙwaryar birnin Kano ɗin nan kawai makotan juna ne. Su ma suna da hujja, suka ce ya Allah ta'ala ya faɗa la illam yantahi al munafiquna wal murjifuna fil Madinati ne ko lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha, ay fil Madinati ko kaga kenan kada su makoce ka cikin ta sai kaɗan. Kaga Madina Allah ya kira ta gaba ɗayan su makota ne. Birnin Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma la yujawirunaka, sannan kada su makoce ka fiha ay fil Madinati illa qalila, sai dan kwanaki kaɗan. An fahimta? Kaga kenan sai aka kira duk wanda suke zaune a birnin Madina dukkan su makota ne. Kenan su ma fassara su tana da wajahi. Duk wanda suke zaune a birnin Kano sai a ce makota ne, kawai dai wanda ya fi kusa da kai to ya fi wato shine a haƙƙo da ihsaninka zuwa gare shi. In ihsaninka zai game mutanen Kano duk makotanka ne, birnin Kano duk makotanka ne, sai ka musu, ka kyautata wa makota. Saboda haka idan ka ɗan dafa wani abu na daban, ba abincin da aka saba yi ko da yaushe ba, yau kuma rana ta zo an ɗan yi wani abu na daban wanda ba kullum ake yi ba, Ina misali kamar an ɗan ɓararraka nama haka, to a ɗan ta'ahad jiranaka, a ɗan bibiye makota kaka cinye kai kaɗai. An fahimta? Yawwa, domin shi ƙanshin miyar in ya ji baka bashi ba ka cutar da shi, yana cikin izaya. Eh, yana cikin izaya ta makoci, shi ake cewa alƙutaru. Shine ka ɓararraka miya ta yi ƙanshi ko kifi ko wani abu ya yi ƙanshi ko baka ɗan miƙa ba. An fahimta? Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mafita ga marowata ma, wanda marowaci ne misali, ko kuma in ba marowaci ba kuma a'a abun ne ba zai isa ba, aka kawo wata mafita cewa ka yawai roman a ƙara mai ruwa. Ko ya aba zarrin idza dabakhta maraqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranaka. Abu Zarrin, in ka dafa dan wani romo aka dan yi wata bararraka, to ka yawaita ruwan roman, ko ba naman iya roman ne a dan mimmiƙawa makota, ta yi wani ya siyo gurasa sai ya sha roman, kaga dai an bashi. Yawwa, da haka a tattare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewar in istaqara daka aqaratahu, haƙƙin makoci akan makocinka, in ya nemi rancen ka karanta mishi, wa in ista'anaka antahu, in ya nemi ka taimaka mishi ka taimaka mishi, wa in ihtaja, in ya buƙatu a adaita ka bashi, wa in marida uttahu, in ya rashin lafiya ka je ka duba shi, wa in mata, in ya rasu tabi'ta janazatahu, ka je ka raka janazarsa, wa in asabahu khairun, idan alkhairi ya same shi, sarraka ya faranta maka, wa hannaitahu, wa in asabahu khairun, idan wato alkhairi ya same shi, hannaitahu, kai masa murna. An fahimta? Ka je kai masa tahani'a, shine tahani'a, kai mai murna. Wa in asabatu musibatun, idan kuma wani abun musiba ya same shi, to azzaitahu, kai masa ta'aziyya, kai mai jaje, ka lallashe shi. Wala tu'zihi bi qutari qidrika, kakka cutar da shi da bararraka tukunyarka. An fahimta? Kana bararraka nama yana tashi, to kakka cutar da shi da wannan. Illa an tagrifa lahu minha, sai dan ka dan kamfata masa wani abu daga ciki. An fahimta? Wala tastadil alaihi bil bina'i, sannan kuma kaka zo kai ginin sa ya ƙetare ginin ka ya ƙetare nasa, litushrifa alaihi, dan amma dan ka dinga leƙa gidansa, wata sudda alaihi rih, kuma dan ka toshe mai iska. An fahimta? Idan ba dan haka ba kenan ka iya yi. An fahimta? Ka yi dan wannan, to in ba ka yi dan wannan ba kaga ka iya yi. Wa in ishtaraita fakihatan fa ahadi lahu minha, an ka sai wani dan abun marmari kai masa hadiya, an siyo dan mangwara ne ko wani lemon zaki ko wani waye dan ware wani ka ce a miƙa. Duk me yasa ake wannan? Saboda la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. An fahimta? Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ko ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Shi kuma kyauta da hadiya tana ka soyayya. Tahadu tahawu, ku yi kyauta, ki yi kyauta sai a so. An fahimta? Ka zo kai ta ka kara ka ce wai dan uwanka duk inda ka zauna zagin ka, to ya ba zai zage ka ba? An fahimta? Ba dole ya zage ka ba, kana da shi ka hana shi. An fahimta? Ka zo kai ta wani korafi zancen banza, kai mai alheri mana ka gani. In ya iya waƙa sai ya ma waƙa. In kai batun soyayya kuma sai ka gani ba wanda ya isa ya zage ka a gaban shi, sai a dambata. An fahimta? Amma ka hana shi, kana da shi yana ta fama yana ta fafutuka, kuma ka hana shi, kuma ka zo ka ta cewa wai yana zagin ka, to ba zai zage ka ba? An fahimta? Saboda haka shi kyauta ka soyayya take, kuma gusar da kiyayya take. Akwai mutanen da wallahi in kana so ka sai da kuɗi zaka siye su duka su zama masoyanka masu ƙaunarka da kuɗi zaka. Ita fitina tsakanin mai kuɗi da talaka akwai ta tun talatale. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a can cikin suratul nuri ko waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, muka sanya shashin ku fitina ga shashi. Aka ce fitinar talaka mai kuɗi da talaka ne. Allah ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Da haka wani yana maka kai masa ka baza masa ihsani ka gani. An fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sayi mutane da kuɗi, ya sai soyayyar mutane da kuɗi. Sunna ne ai, dan su shigo musulunci aka saye su da kuɗi. Safwanu dan Umayyata, wannan Safwanu ya taɓa ɗaukan nauyin a zo a yi kisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa ɗaukan nauyin haka. Ya ce da Umairu, Ya ce da Umairu, muddin za ka yi mana wannan aikin, bashi dai ake bin ka zan biya. ‘Ya'ya ne kake da su mata sun zama ‘ya'yana, zan riƙe maka su in dai kai mana wannan aikin. Saboda tsabar ƙiyayya. Amma da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga mai baiwa, ya dinga mai baiwa, ya ce duk duniya ba wanda yake ki irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace amma wallahi manzo Allah sallallahu bai gushe ba, yana bashi, yana bashi, sai da ya zama duk duniya ba wanda yake so irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Ka ce ni ƴan unguwanmu ba sa so na, ai ba za su so ka ba. An fahimta? Ka tara, ka tara, ba wani wanda kake wa isani, kai baka taimaki kowa a unguwa ba, kai baka ɗibi yara ga sunan suna yawo suna gararan ba, kai baka ɗibi wasu guda uku huɗu ka ɗauke su ka sama musu abin yi ba, ka sama musu sana'a, ko ka ba su jari, ko ka kai su gun da za a ɗan riƙa su. An fahimta? Kuma kai ihsanin ka unguwar bata gani ba, to kuma ka ce wa ƴan unguwarka suna kin ka, suna iya, ba za su ƙi ka ba, sai ma ka mutu ba za su yi shaida mai kyau a kanka ba. Inda tashin hankalin ya fi kenan. Ana makabarta ana da zikiri ake la ilaha illallah, amma yanzu da an je an sauke zai a shiru kuma ya koma hira. To in aka koma hiran nan kana da shi, to hirar kuɗinka ake yi, kuma mala'iku suna ji ana jona ka da su. An fahimta? Ana haɗa ka da su, dan dama turo su ake kuje kuji me ake faɗa a sha'anin wani. Hadisin Bukhari, kuma abin da aka faɗa wajabat shikenan. Wanda kuka yaban kirki a kansa ɗan aljanna ne, wanda aka yi aka san haka kuma ɗan wuta ne, Allah ya kiyaye. An fahimta? Ana yi za su shaida, ba ya zakka, kai ya taɓa baka zakka ko ya taɓa ɗan uwansa ma bai ba su ba, kai ya taɓa maka wani isa, a bai taɓa yi ba, an taɓa kaza ba, ai ba nawa ya bari, a ya bar gona a guri kaza miliyan kaza, ya bar kaza miliyan kaza, ya bar kaza, abinda za a yi ta zance kenan. An fahimta? To makocinka ka kai masa fakiha in ka siya. Sannan la ya kharuju waladuka bi shay'in minhu yagizuna bihi waladahu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka saiwa ƴaƴanka abin da za su fito da su kuma ƴaƴansu su ga babansu bai siyo musu ba, su dinga jin ɓacin rai da damuwa. An fahimta? Kakka saiwa yaranka abin da za su zo, kai mai kuɗi ne, to in ka siyo musu abu daidai da maka, to i ƙoƙari su yi amfani da shi a gida, kar su fita da shi waje. Ko abu ne irin fitattun alawoyi ko wani waye ka siyo musu, to su zauna su sha a gida. An fahimta? Su sha, in dai ba za ka game ne ko ina a tura ba, to zauna su sha a gida, kar su fita da shi. La ya kharuju waladuka bi shay'in minhu yagizuna bihi waladahu, yugizuna bihi waladahu. Kada ƴaƴayenka su fita da wani abin da za su fusata ƴaƴansa da shi. A sai musu a dan ban musu a gida su abu. An fahimta? Yace wa hal tafqahuna ma aqulu lakum? Annabi sai ya ce abin nan da nake faɗa kuna fahimta? Sallallahu kuna fahimta abin da nake gaya muku ko? Sallallahu alaihi wasallam. Yace lan yu'addi haqqal jari illa alqalilu mimman rahimallah. Wanda yake ba da haƙƙin makoci sai ɗan kaɗan, inji Annabi. Sai wanda Allah ya ji kansu. Eh, sai ɗan kaɗan daga wanda Allah ya ji kansu. Al-Qurtubi ya ce wannan hadisi ya tattare bayani akan haƙƙin makoci, wa huwa hadisun hasanun. Kuma hadisi ne kyakkyawa. Eh, hadisi ne kyakkyawan da za a yi amfani da shi a cikin wato harkar makoci da ɗan uwansa makoci. Saboda haka shauran masail ɗin kuma ga suna harkar bawa ce da shauransu duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi su da a kyautata musu. Sannan kuma ayat tai kashedi da me da gargaɗi akan takama da jin kai. Shi abin da ake cewa girman kai shine badarul haqqi wa gamdun nasi, shine girman kai. Me wannan Allah baya son sa. Kai me wannan ƙwayar zarra Annabi ya ce in ya mutu da wannan ba zai shiga aljanna ba. Allah kiyaye. Shi girman kai shine gaskiya ga ta kasan gaskiya ce sai ka nuna kai baka isa a gaya ma, wanda ya gaya ma din bai isa ba. To girman kai ne wannan. Wani abu ne za a yi shi ba dai sai a ce ba daidai ba ne. Ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai ka nuna ba isa, bayan kuma ka san hakan ne. Sai ka dinga ƙoƙarin kakkaucewa ko da wasu tawile-tawile, to wannan girman kai ne. Na biyu kuma gamdun nasi, ganin mutane kowa banza kai ne mutum kawai, kowa bai isa ba kai ne mutum. Wannan ɗabi'un guda biyu su ne girman kai. Amma ado da cin mai kyau, da shan mai kyau, da sa sutura mai kyau da ado, wannan inna Allah jamilun yuhibbul jamala, ba wani abu ne na girman kai ba.
Girman kai ga abin da ake cewa girman kai nan, Allah ya raba mu da girman kai. Na'am.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل.
Na'am.
ويكتمون ما آتاهم الله من فضله.
Na'am.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Kamar an wannan ana batun sifar al-mukhtal al-fakhur kenan. Allazina kaga ya zamo na'ati ko badali na al-mukhtal da al-fakhur. An fahimta? Kamar an ce suwaye masu takaman nan, masu girman kan nan, sai Allah ta'ala ya ce allazina yabkhaluna, su ne wanda suke maruwata, masu hana abin da Allah ya wajabta a gare su na ciyarwa cikin ɗaukaka addinin Allah. Wa yamuruna nasa bil bukhli, kuma suke umartar mutane da barin ciyarwa din, ma'ana suke umartar mutane da ruwa. Sai Aliyu Sabuni ya ce wal ayatu fil Yahudi, ayan nan ta sauka akan sha'anin Yahudi ne. Yace ta sauka akan sha'anin Yahudi ne. Minhum kanu yaquluna lil ansar la tunfiqu amwalakum fil jihadi was sadaqati. A cikin Yahuda akwai masu cewa da al ansar, mutanen Madina, kada ku ciyar da dukiyar ku cikin sadakoki da yin jihadi. Suna hana musulmi mutanen Madina, ku daina kashe kuɗin ku, ku daina. To shine ayat ta sauka, sai ya ce wa hiya ma'a zalika amma, tare da cewa ta sauka a cikin Yahudawa, to fa ta game, ta jage zata ayar. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Ai izina da gamewar lafazi, har yau ayar tana nan, wanda duk yake rowa yake kin ciyarwa shi ma ya shiga, yake kin ba da abin da Allah ya wajabta ya bayar na ciyarwa cikin ɗauka addinin Allah, kuma suke wanda za su yi suke hana su, suke cewa su daina, to sun shiga ciki. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, suke ɓoye abin da Allah ya ba su na daga falalarsa, suke ɓoye abin da yake wajen su na dukiya da wadata. Kana da shi ka zo ka zauna kana ta korafi, ai waye waye wallahi wa an shiga. Talaka yana korafi, wai kai ma ka zo cikin talaka saboda rashin adalci, yana kuka kai ma kana kuka. An fahimta? Kuma mutum yana da shi ya taskato, shine wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, sai ce yakhfauna ma indahum min al-mali wal gina. Ga kuɗi suna da shi da wadata, amma kuma suna ɓoyewa, suna cewa su ma ba su da shi, su ma ana cikin wannan yanayi, wannan masifa da ake ciki, wannan kazan da ake, duk rakin da talaka yake su ma da su ake, dan kada su taimaka wa mutane, kada su ce suna da shi su taimaka. Sannan fassara, in an fassara ta ga Yahuda kuma suke ɓoye sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take a bar samuwa cikin Attaura. Sai Allah ta'ala ya ce wa atadna lil kafirina azaban muhina, mun tanadar wa masu musun ni'imar Allah azaba mai raɗaɗi tare da kaskanci da kaskantawa gare su. Kafiri na sai Sabuni yayi wata fassara cewa aljahidina ni'matallahi, masu musun ni'imar Allah. Kaga wannan abin ya game. Allah ya maka ni'ima kana musu, kana ganin ba a yi ma ba. An fahimta? To shi ma wannan wato azaba ce mai wulakanci a cikin wannan, Allah ya kiyaye.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
Na'am.
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allah ta'ala ya ce wallazina yunfiquna amwalahum, kaga wannan da suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nasi, ba dan wato ba dan Allah ba, dan a nuna wa mutane. Wala yu'minuna billahi, ko ba su ba da gaskiya da Allah, ba da gaskiya ingantacciya ba, wal yawmil akhir, sannan ba su ba da gaskiya da ranar lahira ba. Ayar nan ta sauka cikin munafikai. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, wanda duk shaytan ya zamo aboki gare shi, badadi gare shi, fasa a qarina, kai wannan yayi ala wadan wannan badadi nasa, ala wadan wannan aboki nasa. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله.
Na'am.
وكان الله بهم عليما.
Allah ta'ala ya ce wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahum Allah. Al-istifham lil inkar ko kuma tawbihi. Me zai cuce su? Kuma wata damuwa ce a tattare da su law amanu billahi, dan sun ba da gaskiya da Allah, me zai cuce su dan sun yi imani da Allah, wa anfaqu mimma razaqahum Allah, kuma sun ciyar daga abin da Allah ya azurta su. Menene zai dame, me zai cuce ka? Wa kana Allahu bihim alima, Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne bihim gare su, kuma zai saka musu da abin da suka aikata.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya tauye wa ɗaya daga bayinsa aikinsa, ya zama ya rage mai ladansa ko kuma ya ƙara mai laifin da ya a ƙara mai fiye da haka. Allah baya haka tabaraka wa ta'ala.
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce idan kyakkyawa ce ma yayi ta ƙwayar zarra, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana haɓaka ta, yana sanya ta zama ninke-ninke mai yawa. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayar daga gare shi lada wanda yake mai girma, wani a ninka mai 10, wani a ninka masa 700, wani a bashi adafin kasiratin. Masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Saboda haka wani a bashi lada 700, wani a bashi ninke ninke, wani a bashi babu lissafi. Lil ladina asanu husna wa ziyada ko akwai can kuma Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ana saka musu ladan su ba lissafi. Saboda haka sai ai ta baka babu iyaka ana kwasawa. Saboda haka falala ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah baya tauye wa bayi ladan su ko misqalu zarrati. In ma kyakkyawa ne ninkawa ake, in mummuna ne kam jiran ka ake ma ka tuba. In ka tuba a goge, in baka tuba a rubuta ɗaya. Da haka la yazlimu misqala zarra subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Allah ta'ala ya ce bana zalunci, kuma kuma na sa ya shi a tsakaninku ya zama abin haramtawa. Na'am.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, yaya halin kafirai da fajirai zai kasance lokacin da za mu zo da kowace al'umma da mai shaida da zai yi shaida a kanta. Waji'ina bika ala haula'i shahida, muka zo da kai ya Rasulullah alayka salatu wassalam, za ka yi shaida akan waɗannan masu saɓon wanda suka sarifanta daga cikin al'ummarka, za ka yi shaida a kansu da cewa sun musanta ba su karɓi aikensu ba, a aiken da ka zo musu da shi ba. Yaya mawƙifinsu zai kasance kuma yaya halinsu zai kasance? Wannan istifhami na taubiki ne na da ƙuristarwa kuma. Yaya halinsu zai zo lokacin da za ka yi shaida kan cewar ka isar musu da saƙo amma ba su karɓi wannan saƙon ba? Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai shaida ga al'ummarsa kuma ya shaida ga kansa da isar da annabta. Shine inna arsalnaka shahidan kenan. Annabawa kan mu za mu musu shaida, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawa in sun ce sun isar da aike, sai al'ummar su ce ba haka ba ne. To shi a kiyama Allah alƙalanci yake ba shaida. Da haka sai a ce da annabawa to sun ce ba ku zo musu ba, sun ce ma ja'ana min bashirin wala nazirin. Sa annabi Nuhu duka kaji duk gwagwarmayar nan da ya ce su ba su san shi ba, bai zo musu ba kwata kwata. Su rantse suna rantsuwa wa ya sabuna annahum ala shay, suna da tan wannan rantsuwar kamar wanda suka saba yi a duniya ne za su yi ta kuɓutar da su. Sai a ce to yaya za a yi? Sai su ce al'umma annabi ne shaida mu, annabawa. To sai mu wa annabawa shaida, ya Ubangiji duka sun isar, annabawanka masu gaskiya ne, masu amana ne, masu isar da aike ne, duk sun isar. To kuma sai a zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ya Rasulullah alaihi salatu wasallam, ka isar da aiken da muka tura kai? Sai ya ce na isar, alaihi salatu wasallam. To akan mu za a ba da shaida, to mu kuma waye zai mana shaida? Wa zai mai shaida cewar ya isar akan mu? Mu dai ba za mu masa shaida ba tunda akan mu za a ba da shaida. Allah kuma baya shaida, alƙalanci yake. Su kuma annabawa ba su zamani da mu ba balle. To sai a ce da manzo Allah ka shaida? Sai ce na shaida. Shikenan magana ta kare. Shine inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran. Shahidan ala nafsi kenan. Wannan khususiyar annabi ce, ba wanda zai wa kansa shaida. Ko a nan duniya duk ko za ka yi tofi a kotu Ka'aba ta fito, to ba za ka yi wa kanka shaida ba, ba ruwan alƙali da wannan. Abinda kake ake tuhuma ake so ka shaida kawai, kake ƙara ka kawo shaida. Yawwa, in ba ka da shi shikenan. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Amma kususiya ta annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi ba za a nemo wani ya mai shaida ba. Ka shaida sai ce na shaida, magana ta kare, alaihi salatu wassalam. To shine nan.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawma idin, a wannan wuni ne na alkiyama kenan, yawaddu alladhina kafaru wa asawar rasula, kafirai wanda suka musanta kadaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala, suka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan lokacin za su dinga burin law tusawwa bihimul ardu, ina ma za a binne su a ƙasa, ƙasa ce daidai da su, inda lokacin da aka ce kuni turaban, aka ce da dabbobi ku zama turbaya, sai su dinga ya laita ni kuntu turaba, ina ma mu ma ƙasa ta haɗiye mu a binne mu mu daidaita a ban ƙasa, saboda girman da tashin hankalin da za su san za su shiga sakamakon ƙin biyayya, ƙin karɓar tauhidi da ƙin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi. Shine yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Suna faɗan haka ne dan abin da suka gani na tashe-tashen hankula na ranar alkiyama. Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha, kuma ba su da dama su ɓoye wa Allah Tabaraka wa ta'ala wani zance. Me yasa? Saboda gaban su tana shaida gare su da abin da suka aikata. Ba abin da zaka ɓoye. In ma ka ɓoye ko kai shiru, gabar ka sai a sa ta yi magana. Alyawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubuna. Za a rufe bakin gaban su, kafafuwan su da hannayensu su yi musu shaida da abin da suka kasance suna tsoronta na aiki. Wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina, sai da fatun su, me yasa kuke mana shaida? Sai an daqana Allahu allazi an daga kullu shay wa huwa khalaqakum awwala marra. Ubangijin da ya ba ku damar yin furuci da magana, mu wayo she ba mu dama, dama shi ya halicce ku a farkon marra. Idan ya halicce ku ya ba ku damar magana, to yanzu mu shi ya ba mu damar mu yi magana. Abinda za a yi kenan. Saboda haka ba wani abu da za a koye wa Allah. Shi yasa ko wannan da Annabi sai ke ba da labarin shi wanda ya zo da sako ga sunan maddil basari, baya ganin ƙarshen takaddun an zo da su, duk na sako ne ta asaci. Saboda haka da aka ce mai yaya kana da wani wata magana akan wani, ce babu, duk ya aikata, ba wani musu. Yawa, ba wani ba, duk na aikata wannan. To kana da wani hanzari? Yace sai abin da kai ya Ubangiji. Ya ce kana da ajiya a gurina. Sai murna. To da aka zo ya ce to ajiyar dai a ɗauko ta, ana ɗauko ta sai ga ta envelope ce ƙwaya ɗaya. Nan kuma ga envelopes da aka cika rubutu da zunubansa baya gano ƙarshen su. Wai za a ɗau envelope ƙwaya ɗaya a ɗora ta a ma'auni, a ɗau wannan a ɗora a ma'auni, wai a ga wanne zai rinjayi wani. Sai yana ganin envelope ɗin ya murna ta koma ciki. Sai ya Ubangiji, ya rabbi ma hadhihi bidaqatu ma hadhihi sijillat. Ya Ubangiji, ya wannan envelope kuma a haɗa ta da waɗannan takardu, iya ai a bashi ba ma sai an auna ba. Sai Ubangiji ya ce la zulmal yau, a zo a auna. Da aka buɗe takaddar, abin da yake ciki shahadatu Allah ilaha illallah, kalmar tauhidi ce kawai ita ya je. Bayan ita duk ya je da ita, ba wani kirki gaba ɗaya, sai rashin mutunci gaba ɗaya ya je da shi kiyama, amma kuma ga kalmar tauhidi ta je. Ana zuwa ya ce a sa a ma'auni, ana sa a ma'auni, manzo Allah zai ce dashat bihin la ilaha illallah, gaba ɗaya la ilaha illallah sai ta nauyaye zunubin nan. Manzo Allah sai ce ba wani abu da za a dora hailala a dora shi kuma ya rinjaya hailala, babu shi. Kowane irin sako ne babu shi, illa dai kai ka a kima hakan ai baka sani. To ai shine ai kakka ji an ce hailala ka ce to ai shikenan hailalan nan mun san marami maintain ɗinta. To ai kai ka aje in an zo a ce kawai wannan a wuce, an fahimta. To ba yadda bai iya ba shi Allah, kun yi da shi ga yadda zai ma ne, ai ba ku yi ba. To da haka kakka ji wannan ka ce to ai shikenan tunda al'amarin haka yake bara mu tsaye. Eh haka yake, amma kuma kai baka sani ba za a yi ma ko ba za a yi ma ba. Zaka tadda qabdu ne ko zaka tadda ba su, duk kuma Allah ya ce yana yi, wallahu ya qabidu wa yabsudu. In yayi qabdu dan ƙaramin laifi sai ya azabtar da kai a kansa. In kuma ka je ka tadda shi a basadu, duk zunuban naka sai a ce an yabe ma, sai a yi ma mubasada yadda aka yi wa wancan shi ma. Aka ce shi wancan ma dan a yi masa basaɗin sosai, sai aka ce ku kasa zunuban nasa biyu, da ƙanana da manya. Manyan ku ɓoye, kar ku fito da su. Aka ce da ma'aikatan mala'iku ku ɓoye manyan, ku fito mai da iya ƙanana. Da aka fito mai da iya ƙananan ya gansu, sadaka sai ya ga ba zai sha ƙananan ma ba zai sha ba, saboda yawan su ga su nan sun taru. Saboda haka Allah ya ce to kana da wani hanzari? Ce ai ba wani abu sai yanda ka ya Ubangiji. Saboda haka sai Allah ya ce to shi abin da aka yi mai, sai aka ce to ƙananan zunuban ƙanana ne, to da a mayan mai da su kyawawa. Kaji kuma Wai a mai da su hasana. Zunubai ne sai ya ce, amma me wanda ake wa ya ce a mai da su hasana, ba shikenan ba? Jabun kuɗi ne ka zo da su, sai aka ce ana so, gwamnati ta ce tana so, da kana ɓoɓɓoyewa ya aka ce ka kawo, ba shikenan ba, magana ta ƙare. To sai aka ce ana so a juya su sun zama hasana. Zunubi wannan ya ci mai da shi sallah, wannan a mai da shi azumi, wannan a mai da duk ta'asa ce kuma dan ya gwada ya isa kawai. Inna Allah ya fa'alu ma yasha'u, dan Allah ya gwada abin da ya ga dama yake, kuma dan bayansa su ji tsoronsa yadda ya ga dama yake. Wani duk wani felekenka da kiyayewarka, sai abin ya haɗu da falala Allah da rahamarsa, duk ibadarka. Saboda haka sai a juya su kyawawan, sai su munanan sai zama kyawawa. Wai kuma da tsageranci zai ce, ai Ubangiji, wannan ai ƙananu ne zunuban ma, ai akwai manya da fa baya magana su kafin ai akwai gingima wanda suka fi wayan nan. Manzo Allah yayi dariya har sai da hakoransa suka fito, alaihi salatu wassalam. To mu ba sada kenan. In Allah ya basadi shikenan sai ayi, in ko aka yi kabdi abun ba kyau. Da haka rashin sanin tabbas shi yake sa ka cikin tsoro kullum, baka san ya kake ba, wanne za a yi maka. An fahimta? Kaga ko ba za ka amince ba, kullum sai ka zama bainal khawfi war raja'i. Saboda haka za mu kwana a nan, sai kuma Allah ya kai mu baɗi. Wannan aya ta ya ayyuhal ladzina wala taqrabu salata, akwai mas'ala kusan 40 a ƙarƙashin ta. Saboda haka in mun fara za mu kwana a kanta, da haka za mu bari sai Allah ya kai mu baɗi insha Allah. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wannan zama na wannan shekara ta 2022, kuma 1443 hijira kenan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa abin da aka yi tun daga farawa zuwa yanzu ɗin nan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mun dace, ya datar da mu da ibadu karɓaɓɓu a cikin wannan wata. A takaitacciyar nasiha da za mu bayan miƙa godiya ga dukkan wanda suka ba da gudunmawa akan gudanar da wannan al'amari na nesa da na kusa, duka muna musu godiya. Sannan kuma a jumlace muna miƙa godiya ga dukkan malamanmu wanda muka yi karatu a gunsu, muka sami abin da ake zuwa ake ɗan gwajajjabawa. To muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka rasu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansu. Saboda haka za mu ɗan yi jan hankali a taƙaice. Na farko, jan hankalinmu game da sha'anin harkan siyasa ne, don a shekaran zaɓe ake, kuma ina ga azumin baɗi in ya zo ai muna da shugabanni ko zaɓaɓɓi sun hau, ko kuma dai ba a yi zaɓen ba? An yi zaɓen? Ko sun hau ko? Za a yi zaɓen daidai lokacin ko? To abin da muke so, an ga dai yadda al'amura suka taho daga lokacin da ake magana canji zuwa yanzu, an ga yadda al'amura suka kasance. To da Allah a yanzu abin da na faɗa zan ƙara maimaitawa, zaɓe ana so a yi zaɓe. Duk wanda za ka zaɓa, ko ma dai wane ne za ka zaɓe shi, to ka tsaya ka duba cewa kai a iya saninka da iya bincikenka da tabbacinka, wane kake ganin shine zai zama mafita. Wannan iya saninka kenan. Ka ce ka kuma dangana lamari zuwa ga Allah. An fahimta? Yauwa, Allah, iya sani na ni dai wane nake ganin a lamarin nan shine zai zama mana mafita, amma Allah kuma mun wakkala lamari zuwa gare ka. Wannan darasin mun ɗauke shi ne daga zaɓen Buhari na 2015. An fahimta? Saboda haka lokacin zaɓen kamar muna ganin cewa 100% wallahi mafita tana guri kaza, sai muka da yawan mu sai muka yi yanke cewa mafitar tana guri kaza. To wannan darasin mu ɗauke shi yanzu, kan mu sake maimaita haka dan ba mu ji daɗi ba gaskiya. Saboda haka idan ka zo, kowa zaka zaɓa, ba a ce wane zaka zaɓa ko wane ba, kowa zaka zaɓa, ka duba wannan lokacin da zaka yi zaɓe cewa Allah, zan yi iyayi na wane na aminta da shi. Dan dai ba za in ka ce wai dole sai 100%, ai babu shi wanda zaka ce wai 100% ya tattaro ta kowace fuska, babu shi wannan, sai dai in ba za ka yi zaɓen ba. To da haka ka zaɓi wanda kake gani an fi raja'in za a samu abu a gurinsa, to sai ka yi zaɓenka akan haka tun daga matakin ƙasa har zuwa sama. Kaga in dai wannan tsarin za ka yi, to kenan ba lallai ka bi jam'iyya ba. Yawwa, batun wani jam'iyya cewa a ce jam'iyya kaza tun daga ƙasa har sama, a wannan duk a aje wannan zancen. Jam'iyyun da abu ɗaya suke, da wannan da wannan ɗin, kamar yadda Malamai suka faɗa duk ɗaya ne kawai, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, wannan ya dana in ba ya mai daidai ba ya dana, wannan ya dana. Kaga jam'iyya ta zama wata aba ta daban. Da haka a duba mutane wanda ake ganin ana musu kyakkyawan zato, sannan sai a bi da addu'a. Sannan wannan hali da muke ciki na yanzu, babu shakka akwai wato abubuwa da suke jawowa musulmi in sun haɗa cikin wani yanayi, akwai abubuwan da suke jawowa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haka kawai kuna cikin halin ni'ima Allah ya juya muku shi ya koma azaba, Allah ya ce a ba zan haka ba, sai dai ku ku sabbaba abin da zai jawo a yi muku haka. Haka kawai muna siyan shinkafa 7,000 ta koma 30,000, to akwai dalili. An fahimta? Akwai dalilai. Dalilan nan wasu na shugabannin ne, wasu kuma na wanda ake shugabanta ne. An fahimta? Daga cikin abin da ya sa wato alƙadarin gwamnatin da muke ciki ya karye, yana daga ciki shine dogara da iyawa. An fahimta? Da zantuka da izza. Ko duk wanda yake karanta title yana ganin irin yadda gwamnatin nan take magana da izza, dole ma a daina kaza, dole za mu kawo ƙarshen kaza, an daina haka, ba batun wani jingina lamari zuwa ga Allah ko waye. Akwai ɗaya daga cikin limamai na ƙasa Najeriya, wani daga cikin manyan PA na shugaban ƙasa ya ce zan gana da shugaban, ko kana da saƙo gunsa? Ya ce ina da saƙo gunsa guda ɗaya don girman Allah. Ya ce saƙon nan shine ka gaya mai don Allah maganganu in za a yi a dinga sa insha Allah. Shi wanda ya je ɗin ya ce wallahi ya isar da saƙon, ya faɗa cewa insha Allah a dinga sa ta a magana, saboda Allah yana da kishi tabaraka wa ta'ala, ka shigo mai huruminsa. Saboda haka wannan abun na daga ciki, an nuna na baya ba za su iya ba, mu ne za mu iya. Kuma da aka zo din sai aka ƙi neman taimakon Allah. Neman taimakon Allah nan kai shugaba kana yin shi akan kanka, addu'a da kankan da kai ga Allah ya kama ɗauki kana yi, sannan kuma kana neman wasu su. Amma yanzu ba gwamnatin ƙasa sai a ce da masu addu'a, sai a ce ai kuma ƙasar ku ce, kuma ku yi, ba sai an ba ku wani abu ba. Baya kan gwamnatocin baya akwai kuɗin addu'a da ake bayarwa. Kuɗin addu'an nan malami ne zai bar iyalinsa ya bar waye, ka zo ka tsare shi ka ce zai wa ƙasa addu'a, eh ƙasarsa ce, amma kuma ka rabo shi cikin iyalinsa da waye, ba za ka yi mai wani abu da zai bar wa iyalinsa ba? Ba akwai haƙƙi ba? An fahimta? A sai a ce a ƙasar ku ce, ku je kuma ku je ku yi addu'a, ba za a ba. Na baya sun yi addu'o'i aka ga tafiyan al'amura suka tafi. To addu'a yana ɗaya daga cikin abin da ya karya alƙadarin tafiyar. Sannan mu kuma in muna so mu ga daidai, mu kuma ita za mu riƙa, haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Inna satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkiruna. Yace lamarin da sha'anin san kai zai kasance a bayana da wasu al'amura da ba za su muku daɗi ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to da me zaka umarce mu in mun riski wannan? Sai ce tu'adduna haqqal ladhi alaikum, haƙƙin da yake kanku ku bayar na biyayya ga shugabanni, biyayya cikin abin da ba saban Allah ba, abin da suka ce ai ka ai, yau ana sanitation ka abu da ka fito, ƙyale su zauna kai biyayya, an ce ka kaza yi, an ce yi kaza yi, biyayya gare su cikin abin da ba sabo ba. Sai ya ce wa tas'aluna Allah allazi lakum, haka annabi ce. Kenan shugabannin ba za su yi mana ba. Me za ka umarce mu in mun riski wannan lokacin? Sai ya ce ku ba da haƙƙin da yake kanku na musu biyayya ku musu. To mu kuma namu da yake kansu ba sai bai yi nan ba, sai ce ku kuma naku ku nema gun Allah. Haka annabi ce wa tas'aluna Allah allazi lakum. Kaji wata kyauta da annabi ya mana, ya ba mu Allah lakum, lamun nan ta tamliki ce, Allah naku inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in kana so yau ka zauna lafiya a garin nan, hope ɗinka, Ya koma kan Allah Tabaraka wa ta'ala 100%, ka rabu da duk wayannan mutanen. Hope ɗinmu duka mu tattara shi ya koma, hope ɗin raja'in mu kenan da fatan mu ya koma gun Allah. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala nawasihim biyadihi, makonkwadarsu tana ƙudurarsa, shi yake riƙe da ita, yake juya ta, abin da ya so shi ake yi. Idan muka koma gunsa, to shi kuma sai ya juya mana su, su mana abin da muke so, sha'u au abau, ko sun so ko sun ƙi. Ba lalle kuma sai Muhammadu Buhari ko wane ko wane, a sai ka Christopher ko Osande ya zo ya hau ya juya makonkwadarsa ya mana abin da muke so. Allahn Buhari shine Allahn Christopher, kuma duk yadda yake riƙe da makonkwadarsa haka yake riƙe da makonkwadar Christopher. An fahimta? Saboda haka mu lura da wannan, mu riƙe addu'a a wannan lokacin, tana ci wallahi, tana ci. Mu riƙe addu'a. In ka ga bata ci ba, gaggawa kai, ka ɗanyi ka ɗanyi ga shiru ko wani abu, sai ka ce ka kai a yanzu shiru ka buga, to Allah ya baya amsa addu'ar bawa mai gaggawa. Saboda haka mu riƙe, mu nace, mu roƙi Allah ya yi mana tabaraka wa ta'ala. In an dage, Allah zai mana, zai gyara mana, zai kawo mana ƙarshen duk matsatsalinmu. Kai ma duk Allah ya kawo mutum ƙarshen matsalarsa, shikenan, ci da sha da sutura da kwanciyar hankali da komai duk sai a samu. Na baya abin da suka kenan, abin da suka riƙe addu'a da roƙon Allah, a riƙe wannan. Sannan a kula da janibin tarbiyya, ko da yaushe muna faɗa tarbiyya, abin da gimshiki a cikin tarbiyya shine sallah, shine gimshiki a cikin tarbiyya. A kula da sallah, a sa yara su yi sallah, a sa 'ya'ya su yi sallah. Idan an sa 'ya'ya su yi sallah, in kuka sa 'ya'yanku suka ba Allah, Allah zai sa su bi ku. In ba ku sa ba, ba tsoron ku yake ji ba da zai sa su ku su bi ku, ku ba ku sa su su bi shi ba. An fahimta? Ku sa su su ba Allah, su ma za su yi muku biyayya, Allah zai sa su su bi ku. Saboda haka wannan shine short a ɓangaren tarbiyya kenan. Akwai abubuwa, amma dai muhimmi sallah, inna salata tanha anil fashai wal munkari. Ko kai babba in kana zamci sallah, wani mugun abu da kake, wallahi ka daina, sai ka daina. Ana nan wani ɗabi'a ta dame ka, kana ta so ka bari ta ƙi, ka riƙe sallah a cikin jam'i, wallahi ka daina, sai ka batta. Saboda na'am, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ya la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Sallan nan sababin arziki ce ita ma, abin da zaka cika sha in ka riƙe ta, Allah zai hore. Haka Allah ya faɗa, nahnu narzuquk. Ka umarci iyalanka da yin sallah, ka yi haƙuri a kanta. Kaga da aka ba mu haƙuri, tana da wahala ne, tana da nauyi. Wa innaha lakabiratun illa alal kashi, tana da nauyi sai ga masu khushu'i. To yi Allah ya ba mu haƙuri a kanta. To da aka ya ba da haƙuri akan riko da sallah, to ka riƙe, Allah zai lamunce maka abin da zaka ci ka sha da albarkacinta, kuma zai lamunce tarbiyya, za a samu gyara da nagarta. Sannan a matakin unguwa nan tamu, matakin unguwa da Allah, mu ma mu lura da ci gaban unguyoyi, ci gaban unguyoyi, abubuwa da ake kawowa na siyasan nan, a kawo wannan al'amari unguwa, a kawo wannan al'amari gwanin sha'awa. Mu muna da yawa, ƙuri'anmu tana da yawa, kuma sai ka ga mu alfanun siyasan nan kullum an zo mu mafi yawa akan mu take karewa. An yi abubuwa na gwamnatoci, gwamnatin 2011 zuwa 15 da kuma 2015 din zuwa yanzu, an yi abubuwa na ci gaba a unguwanni, mu ba su zo mana nan ba. Bari ba da misali ƙwaya ɗaya, irin abin nan na rufe kwata da ake da interlock, aka yi shi tun daga 2011 zuwa 2000 yanzu da muke ɗin nan, mu ba mu ga wannan ba, ba a yi mana ba a unguwanninmu. To da Allah yana da kyau 'yan siyasanmu na unguwa a zama an sa maslahar unguwa a gaba da ci gabanta. Yaya za a yi unguwan nan a kawo mata ci gaba, abubuwa na more rayuwa da ake yi da abubuwa da ake na muroman demokuraɗiyya da ake cewa, to mu ma a yi mana. In ba haka ba, mutum in ya zo in bai mana ba, to in shekara ta zo kowa ya aka da shi a kawo wani wanda zai mana. Kada mu dinga biyayya ta innar judu, shine kawai ka zo ka ja mu ba kawai mu bi ka. A'a, da ka zo kake so mu baka ƙuri'a mu, me kake so, me za ka yi mana a unguwa? Muna buƙatan a yi mana bowal, muna buƙatan a yi mana asibiti misali, da makaranta, da rufe mana kwatoci, makarantar mu ta guri kaza tana buƙatan kaza, makarantun mu na guri kaza, masallacin mu na, to ya zama da wannan, me za ka yi mana? Za da haka da ka zo ka tafi muka baka ƙuri'a, da ka tafi sai mu zuba ido mu ga yaya, kuma ana bibiya, ana tuna maka. In lokaci ya yaɗa ko Littafi a gani yaya kayi ko baka yi ba. In kayi shikenan, automatic ka cancanci ƙuri'an mu. In baka yi ba kuwa, to shikenan, ba mu ba kai, ƙuri'an mu ba za ka same ta ba. Muna gani a unguwanni na abu yanzu misali kamar Bichi ɗin nan, suna da wani zakakurin mutum ɗan majalisa, ya yi musu aiki, ya biya musu kuɗin makaranta na makarantunsu, ya yi musu tituna. Yanzu titin da ake zuwa maulidi tun ba a haife mu ba na Bichi ɗin nan ake kokawa da titin nan, hanyar nan ake koka, ake koka. Yanzu ana nan ana yin tituna lungu da saƙo, ana musu abubuwa irin wannan. Misali nake ba da. Sannan ofa ɗin nan da ake samowa, ofa wanda suka yi karatu diploma, digiri, NCE, sai kaga an samo ofa ta federal government, dan majalisar su na tarayya kenan na unguwa, sai kaga ya je tarayya ya samo ayyuka na federal government masu kauri, ya zo unguwarsu ya ce da wane da wane da wane da wane gashi a ba wane a unguwa kaza, a ba wane. Mu duk wannan ba ma gani. Ga masu karatun, masu kwalin, masu menene. To dan Allah ina kira wannan a keɓe mu mutanen mu, 'yan siyasan mu na unguwa, da Allah su tsaya su kawwana wata tafiya wadda za ta zama ido a buɗe ake yin ta, ba a rufe ba. Ba kuma meye za mu samu ba, a'a, meye al'umma zai amfani al'umma. An fahimta? Abinda za ka samu ba shakka muhimmi ne gare ka, amma kuma a kalli kuma abinda zai shafi society, wanda ko mutuwa kai za a dinga kallon wannan gwagwarmayar da kai, ana tuna wannan abun, ana muku addu'a, ana ku ne kuka zama sababin kawo abu kaza da abu kaza da abu kaza. Babu shakka ina ganin ƙungiyoyi wanda suke ta ƙoƙari yana da kyau a ƙara haɓaka musu. Yawwa, suna nan ƙungiyoyi a nan unguwar suna ƙoƙarin tallafawa marayu da kai su makaranta da ɗinka musu uniform da shauransu. To wannan ƙungiyoyi yana da kyau a yi gaddin nazara an ko menene, kai jam'iyyar PDP ko jam'iyyar waye, wannan ka a kalli wannan, a taimakawa ƙungiyoyin nan. Saboda me? Saboda ga abin da suke yi, ƴaƴan marayu suke ɗauka, suke tallafawa, su kai su makaranta, su ɗinka musu uniform, suna nan suna yi a unguwar nan, kuma da an riga an sani. To yana da kyau wannan ƙungiyoyi ka a bari su yi ƙasa, da abin da ya kamata a musu a tallafa musu, dan duk inda aka ci gaba haka ake yi. Magana ta gaskiya, ana ta ci gaba a gurare da yawa, mu kuma ana barin mu a baya. Saboda haka wannan shine nasiha ta ta ƙarshe gare mu. Abinda muka kuskure, Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Wannan duk muka daidai kuma, Allah ya tara mu aladan, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. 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 Eh, to ga na'am. To batun fidda kai, ana fitar da zakatul fitr kafin wuni 2 na ranar Idi zuwa kafin liman ya sauko daga kafin a yi sallar Idi ake so a fitar. Ana fidda kwano ɗaiɗai ne ga dukkan wanda nafakarsa take ƙarƙashinka. Za ka fitar mai da kwano ɗaiɗai na galibin abincin da ake ci. Duk da yanzu an yi isarar wata matsala kuma tana da wajahi mai kyau, shine wanda kaga ya fi buƙatar kuɗi, kai ƙimar abin ka bashi kuɗi. An fahimta? Kuma na ga fatawa ta Misira sun zauna sun duba ra'ayoyin mazahib kuma sun ba da ra'ayin cewa za a iya yi. Yau ka kimanta kuɗin, in kaga kuɗin ya fi buƙata ka bashi, in kuma abincin ya fi buƙata ka bashi abincin, za a iya yi. Saboda haka ana so a fitar da ita kafin sallar Idi. An fahimta? Kuma ita matsayinta, wato azumin mutum yana rataye, idan bai fitar da ita ba, ba za a ƙarasa da shi ba, sai idan mutum bai da abincin yau. Shi wanda bai da abincin yau ɗin nan, to babu ita a kansa. An fahimta? Sai kana da na yau da na gobe. Na yau kana da shi, to ɗori akan wannan a ciki zaka fitar, sai dai in ba zai kai ba. An fahimta? Ɗorin da kake da shi zai kai ka fitarwa da kanka da iyalanka, to sai ka fitar. In ko bai kai ba, to kai babu kai. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗorawa rai sai abin da za ta iya. An fahimta? Babu shakka Malam Musbahu ya daɗa tuna wani tuni muhimmi cewa to wace addu'a ya kamata a yi. Dama ni ma na taho da tunanin hakan, Allah ne kuma ya mantar da ni. Saboda haka abin da ya kamata a jaga, Malam Nazifi duk zai faɗi irin laƙunƙuna da ya kamata a ja. Na farko dai na dafa'i, sannan kuma da na jalabi. An fahimta? Wallahi suna yi, in dai mutum zai yi zai samu. Na dafa'i Da na jalabi, ka yi a kanka, ka yi wa iyalanka. An fahimta? Ka yi a kanka, ka yi a kan iyalanka. In sun taso, su taso da sana'a da ayyukan yi da waye, kasu zama sun tozarta a duniya. Abinda ake yi kenan dama, duk ƙoƙarin da ake. Saboda haka da samun zaman lafiya da kuma zaɓen ma Allah ya zaɓa mana shugabanni nagari, da harkar nan ta tsaro da ake ta fama da ita, ita ma ta kidnapping da waye da waye da waye, to su ma duka za a shigar da su cikin addu'a kan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ɗauki akan haka. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin. Amin.